أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين.
Mun yi haƙuri a gama.
حبيبنا مولانا محمد مولى الثقلين المبعوث رحمة للعالمين، صلاة الله وسلامه على أفضل خلق الله أجمعين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد المنفرد بالذات والقريب المختص بجميع اللذات، صلاة تخص بها كل حبيب وسلاما تفرد به كل قريب من آله وأصحابه حق قدره عند ربه، صلوات الآطرات نحو أصل كل أطر محمد رسول الله
صلى الله عليه وسلم.
Lallai ba mu da wani abu da za mu ce wa Allah sai dai mu godiya da Allah ya yi mana ni'ima da musulunci. Bayan kasancewar mu musulmi, Allah ya mana arziki da kasancewa al'ummar manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Inda Allah ya so al'ummar wani annabin ne, mu ba al'ummar annabi, amma Allah ya sa muka zama al'ummar annabi. Bayan kasancewar mu al'ummar annabi, bai sako mu cikin masu ƙaryata ko inkarin girma da mutuncin manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Allah ya ƙare mana arziki da kasancewar mu masoya annabi Muhammad, wanda suka yi imani da shi, suka samu cikakkiyar soyayya wadda suke gare shi ba tare da inkari ko kuma soyayya ta da'awa ba. Wannan godiya ce da Allah, tafaddulan ne, falala ce daga Allah, ba yin kanmu ba ne, kuma ba wayan mu ba ne, ba dubaran mu ba ne. Haka Allah subhanahu wataala ya ga dama, kuma aka Allah ya so. Duk wanda ya gan shi cikin wannan zuri sai dai ya zama ya gode wa Allah. Allah ne ya zaɓe shi ya zama haka. Allah bai ƙyale mu haka ba, ya sa mu daga cikin masu ƙaunar 'ya'yan gidan manzon Allah. Cikakkiyar wannan soyayyar ne ya sa muka dan farewa wannan cikakken jagora, Maulan Shehu Ahmad Tijjani, wanda muke alfahari da kasancewar mu 'yan ɗariƙansa. Menene ɗariƙan Shehu Ahmad Tijjani? Ne ɗariƙan Shehu Ahmad Tijjani? Ɗariƙan Shehu Ahmad Tijjani ba ana nufin hanyar Shehu Tijjani ba, hanyar da za ta kai ka wurin Shehu Tijjani, ba haka ake nufi ba. Ɗariƙatu Tijjani, hanyar da Shehu Tijjani yake bi zuwa wajen manzon Allah, hanya ce wanda za ta sada ka da Annabi Muhammad. Shi yasa abin da yake cikin ta shine istighfari. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Allah ya ce ku istighfari. Menene a cikin ta? Zikirin Allah. Wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Ku ambaci Allah da yawa. Menene a cikin ta? Salatin manzon Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu. Gaba ɗaya wannan hanya ce wadda za ta sada ka zuwa ga Allah, hanya ce da za ta sada ka zuwa ga manzon Allah. Shine abin da ake nufi da ɗariƙan Shehu Tijjani, ma'ana hanyar zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ƙaramin baiwa ba ce. Allah bai bar mu haka ba, ya ƙara ɗaura mu a hannun wani babban jagora, ƙa'idi tammi, wanda yake irshadin mu zuwa halarar manzon Allah, wanda ya roƙi Allah ya bashi cewa ba masu mulki su zamana suna tafiya ne a ƙarƙashinsa, amma ina zai kai su? Sai ya roƙi Allah ya yarje mai ya kai su zuwa hadaratul uliya, halarar Allah da halarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi wane ne? Allah ne? Ba Allah ba ne. Manzon Allah ne? Ba manzon Allah ne. Masoyin annabi. Yana cewa fa barhamu hadha al-abd bil hiqwi la'izu. Yace kaga barhamu, wannan bawa, bil hiqwi la'izu, ya fake ne a kwibin sayyidina Rasulullah. Wannan yasa bai tsoron wani abun tsoro, baya tsoron wani abun tsoro. Me yasa? Yace fa anta habibullahi ya Rasulullah, ai kai ne masoyin Allah, wal mulku mulku, mulki kuma na Allah ne, to kuma kai ne masoyinsa. Yace araka aminan, ina ganin ka wani amintacce ne, lil ilahi, ga Allah, kuma waziran, kuma wazirin Allah. Ya ba za a bi annabi ba? Ya ba za a so annabi ba? Ya ba za a fifita ƙaunar manzon Allah sama da kowa ba?
Ga Barhama yana magana, yana ayan nasu kallul hazala waqafu Muhammadan. Ya ku mutane, ku ƙyale shiriri ta, ku zo ku bi Annabi Muhammad. Wa illa, idan ba ku yi haka ba, tarawuni dahar jaddu bara'i, za ku same ni tsawon zamani ba ni ba ku. Ashe menene manufarsa? Bin Annabi. Menene manufarsa? San Annabi. Menene hanyarsa? A kama Annabi. Yace wa in tasaluni an tariqi wa mazhabi, da za ku tambaye ni menene dariƙata, menene mazhabina, ba zan ce muku Tijjaniya ba, ba zan ce muku Malikiya ba. Jawabi Rasulullahi. Dan zan ba ku amsa, zan ce muku Annabi Muhammad. Ya ƙara tambaya ya ce a'a, wa hal ya ta'atta hubbu ghayra Muhammadin? Wai daman ana son wanda ba Annabi ba? Yace fa hubbu suwal mahi, son wanda ba wannan mahin ba, Annabi Muhammadu, al'amayatu makanta ce, wal fusku da fasikanci. Yace uhibbu Rasulullahi, ina wata ƙaunar Annabi Muhammadu, wata iriyar soyayya wadda na yi wa Annabi alƙawarinta. Lakal ahadu minni ya rasuli fa inni uhibbuka hatta hina fil qabr udfan. Ina ƙaunarka har ya zama na cewa a kabari ma an rufe ni. Shehu ya ce a iya nan ma shikenan. Ya ce a'a, wa asqaituhu hallan wa allan widaduhu. Yace asqaituhu widaduhu, ina shayar da bayi ƙaunar manzon Allah. Shehu sai ce ne hallan, a halin da nake raye, kana gani na sai ka tuna Annabi Muhammad. Kana zuwa guri na sai in gaya ma manzon Allah. In na zo gurin ka so nake ka gaya min manzon Allah. Yace wa Allah, bayan na tafi halara ma, na tafi na yi wafati, na an binne ni ma, ina shayar da ƙaunar Annabi. Da me? Da wannan diwanin da ya shayar da mu. Kalli al'umman nan gaba ɗaya.
Ya ƙara kusa.
Kai tsaye za ka ce kowa saboda manzon Allah. Shehu wata wasila ce, amma duk wanda ya zo nan kai tsaye saboda Annabi ya zo. Me dalili? Saboda manzon Allah ya zo. Saboda Shehu da ba dan Annabi ba da bai zama shehu ba. Shehu da ba dan Annabi ba da ba a san shi ba. Shehu da ba dan Annabi ba da ba a so shi ba. Yana cewa fa maliya wa maliya ghayru Mustafa. Ni fa ba ni da komai face Annabi Muhammad. Ba ni da komai. Yace kai mai neman buƙata, mai neman buƙata, fa maliya ghairal Mustafa al-Badri ma'arabu. Yace ba mu da wata buƙata in ba Annabi Muhammad. Fi ja'izatul ghairi maliya margabu. Yace ba mu da kwaɗayi cikin neman sakayyar wani. Duk wanda ya zo nan, shehu abin da yake nufi, in dan shi ya zo baya so. A gaya wa duk wanda ya zo nan dan shi baya so, ka zo dan Annabi Muhammad. Yau gashi duk inda ka kewaya zikirin Allah ake, ambatan manzon Allah ake, yaban manzon Allah ake. Duk inda ka gashi dai taron shehu ne, amma ambatan Allah da manzon Allah ake. Duk wanda a tsadar kuɗin motar nan, a tsadar kuɗin man nan, wani ba shi da bayan da zai, amma ka ya ɗauko mota ya taho saboda ya zo kawai gurin taron wanda aka ce yana ƙaunar manzon Allah. To yanzu da cewa aka yi kuma ga taron Annabi Muhammadu, ya za a dan haka a yi soyayya, kuma a yi soyayya ta Allah. Ku matasa ne, a yi karatu. Dan ɗariƙan da bai da karatu bai ma san me yake yi. Da karatu ake samun abin da ake samu. Yanzu kaga wasu a can sai daga kai suke, ga shehu a sama. Kaga ana ce in ana neman mahajubai ai su ne. To har yanzu shehu ya tashi daga kirjinka, daga zuciyarka, ya tafi sama, kana nemo shi a sama. Da Allah ku dan auna min da hankali, har ya tashi daga zuciyarka? Haba alaji, ina abin da ya dasa maka wanda duk motsinka kana tuno Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mutum ɗaya ne ba zai ce gashi can ya tara dubunne, ai ta haka, ai ta haka. Mai ilimi zai yi wannan? Ba zai ba wallahi. Kuma wallahi ba abin da ya gani, gaji ba kawai ya gani. Shedan ne kawai zai zo ya ƙawata mai ya ce kaga, kaga, kaga. To dan Allah a yi soyayya kuma a yi karatu. Wannan shine ainihin faidar Shehu Ibrahim. Ina fata an gane. Allah ya saka mu.
Allah ya saka.